Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria da kuma ƙasar Faransa akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro ya kamata a ce a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin makircin da ake shirin a ƙullawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani bai kamata a ce ya zauna haka ba, duk wata ƙasa da zarar ta zo sai ya saki jiki da ita, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas hakan babban kuskure ne. Sai dai kuma wasu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani duk abubuwan da yake yi yana sane, domin kuwa ba zai bari wata ƙasa ta zo ta kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin ba. A yanzu haka za mu kawo muku cikakkun waɗannan labarai domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Algeria sai kuma ƙasar Faransa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka, muddin a yanzu haka ƙasar Nijar ta ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa, to tabbas a koda yaushe ƙasar Faransa za ta iya kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar hari, wanda wasu da yawa suna ganin cewa babu mummunar ƙasa wadda ta azabtar da ƙasar Jamhuriyar Nijar har abada kamar ƙasar Faransa, domin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar har yanzu sun kasa manta irin butulcin da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma irin azabar da ta gana wa mutanen ƙasar Nijar ɗin da kuma ita ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kanta, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a shekarun baya a cikin ƙasar ta Nijar zai tabbatar da cewa ƙasar Faransa ita ce ta juya ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda duk abin da ta kawo da shi ake aiki. A yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Algeria da kuma ƙasar ta Faransa za ta ƙullu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan al'amari da yake shirin faruwa al'amari ne mai girma, wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya fito ya bayyana a ra'ayinsa akan al'amarin da yake shirin faruwa a yanzu haka. Ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga kai tsaye Kano a Najeriya, da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM tashoshin nasu daban-daban a Jamhuriyar Nijar da jihar Tawa, da kuma Abdulaziz Mammani Isaka da Al'umma TV Nijar wanda suke wallafa, wanda suke fita wannan shirin. Ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nake cewa godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda shi ya bani damar saduwa da ku a wannan rana ta Laraba. Waton kun ji kanin, yanzu ba za tare da bata lokaci ba. A matsayin da Jamhuriyar Nijar take a yau, kowa ya sani. Muna da makiya a cikin gida, muna da makiya a ketare. Makiya na cikin gida mun san su. Mulkin CNSP ya san su, ya san ko su wane ne, ta dai muke da su. Akwai ranar kin dillanci ko yawa. Muna ganin su kar fifalo. Ma'aikatar sirri ta Jamhuriyar Nijar ta san da kowa.
Duk abin da za ka kulla ka hudo a yau ka sa bisa WhatsApp ko kana kulle-kulle kana communication da wasu, kar ka yi tsammani ba a san da kai ba. To amma ba da ku zan magana ba, saboda ku tuntuni mun san inda za mu yi amfani, mun san inda za mu yi da ku. To kaji. Waɗanda za ni magana kansu a yau su ne waɗanda suka tafi ƙasar waje. Da suka tashi suka tafi ƙasar waje a yau, saboda kawai an yi juyin mulki, an sabke mulkin da ke ba su abin da suke so. An sabke mulkin 'yan uwansu ne ko gadonsu ne ko asalinsu ne, ban sani ba. Kawai saboda an yi juyin mulki, an sabke inda suke cin amfani, suna samun cefane, suna abin da barazanar da suka ga dama. Su ne a yau a ƙasar waje suka tashi da rana tsaka free palo, suna bisa kan yaran gizo, suna amfani da hanyoyi daban-daban domin waton shafa kashin kaji ga jami'an tsaronmu na jamhuriyar Nijar. Wannan abin kunya ne. Kai ɗan Nijar, haifaffen Nijar, asalin Nijar, cibiyarka a Nijar, iyalinka a Nijar, 'yan uwanka a Nijar, uwayenka, kakanninka a Nijar. Kai ne a yau ketare kake shafa ma jami'an tsaronmu a yau kashin kaji saboda suna nan suna ƙoƙari domin su tabbatar da kwanciyar hankali. To albishirinku.
I borrowed 300,000 naira. I need to pay back 380,000 naira.
I borrowed 300.
To albishirinku. Waɗanda suke ƙasar waje a yau sun manta da abu ɗaya. Idan muka tashi muka yi tankaɗe da rairaye muka binciko tarihi, kar su manta, mulkin da suke goyon bayansa tsohon mulki. Mulki ne wanda ya fito free palo da rana tsaka ya ce shi fa wallahi a ganinsa al'amarin ta'addanci ba za a kawo ƙarshensa ba, kuma ba su ga hanyar da ba za su kawo ƙarshen ta'addanci a jamhuriyar Nijar. Haka suka faɗi, ba ni na faɗi ba. Wani tsohon minista na tsaron ƙasa na jamhuriyar Nijar ya taɓa fitowa ya yi wannan magana. Ya ce wannan abin da wuya a kawo ƙarshensa. Ga kaɗan a Faransanci, ku gafarce ni, a Faransanci zan fassara muku.
Pour la sécurité, elle s'est dégradée brusquement. Mais pour que la paix revienne dans notre pays, ce n'est pas immédiat que cela peut se faire. J'ai écouté le chef d'état-major français en 2018 en train de dire que cette guerre, nous en aurons pour 10 ans à 15 ans. Lecointre, c'est lui qui a dit ça, un spécialiste en la matière. Par conséquent, il ne faut pas se leurrer, il ne faut pas se donner de faux espoirs.
To kaji. Tsohon ministan tsaron ƙasa na jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Issoufou ya ce ai akwai wani tsohon general na ƙasar Faransa wanda ya fito ya yi magana. Ya ce ya kamata a komo al'amarin ta'addanci a jamhuriyar a ƙasashenmu zai kai ba abu ba ne da za a kawo ƙarshensa. Ka wannan abin yana iya kai shekaru har kusan 10. Wannan ya faɗa haka, ya ce kuma shi wannan baturen general kin ya ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka nutsu ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Faransa ko kuma na ɗan ƙasar Algeria. Wanda wasu da yawa a yanzu haka gani suke tabbas fa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ya dace a ce fito ƙwansa da kwarkwasarsa ya ƙara marawa shugaban ƙasar Nijar baya Abdurrahman Tchiani akan yadda yake gudanar da al'amuran nasa, domin duk wanda ya san ci gaba to tabbas ba ƙasar jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba. Domin kuwa kafin a yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Nijar akwai al'amuran da suke faruwa waɗanda ba su kamata ba, waɗanda 'yan ƙasa kuma ba sa jin daɗi. Amma daga lokacin da aka yi juyin mulki, shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya samu ya daidaita wasu al'amura.
Waɗanda duk wani ɗan ƙasar Nijar zai zama shaida a kan haka. Sai dai kuma akwai wasu abubuwa waɗanda a yanzu haka ba su gyaru ba a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa zai bayyana ra'ayinsa a kai. Haka zalika kuma zai ba da shawarwari a kan irin yadda yake gani ya kamata a ce an ƙara samun sauyi da kuma wasu al'amura a cikin ƙasar ta Nijar ɗin gaba ɗaya. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma Allah ya ci gaba da kawo mata kulawa cikin gaggawa, domin a yanzu haka akwai waɗanda suke so su ga cewa sun ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda akwai wasu ƙasashe waɗanda a yanzu haka burinsu shine su ƙulla alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma ba alkhairi za su kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba, sai dai su kawo sharri, haka zalika kuma su kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin bayan an gama ƙulla alaƙar yadda a tsakani. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar a kan ƙasar Faransa da ƙasar Algeria? Wacce iriyar alaƙa ya kamata a ce a yanzu haka ƙasar Nijar ta yi da ita? Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan fa har aka zauna aka yi karatun ta nutsu, haka zalika kuma aka yi sulhu tsakanin Nijar da ƙasar Faransa da ƙasar Algeria, suka haɗe kansu guri ɗaya, to tabbas za a samu ci gaba a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar fa ba ta buƙatar kowace ƙungiya ko kuma wata ƙasa, kamata ya ta mai da hankali a kan ƙungiyar AES, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun isa su taimaka wa ƙasar Jamhuriyar Nijar, ita ma ƙasar Nijar ɗin ta taimaka wa waɗannan ƙasashe a samu ci gaba a tsakanin ƙasashen gaba ɗaya. Muna fata Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Kuma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin fatan da muke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.